Share hawaye Kausar, ki sawaran ki sukuni, komai yana da iyaka, wataran sai labari.
Share hawaye Kausar, ki sawarin ki salama, kuma yana da iyaka, wataran sai labari.
E zuciyata da ruhin jikina suna ƙaunar ki. Ta yaya zan jure idan an kace yin barki? Kausar shakurminki, cire damuwar duka ranki. Duk abin da kike so, ba zan kasa yi miki shi ba. Mar'atu Saliha, mai wanke zuciya. Ni fa ina nan da ke da'iman, ba za mu yi rabo ba.
Duk macen da ta same ka a matsayin miji, tabbas za ta samu kulawa daga gare ka. Domin kuwa ta samu miji na gari mai kula da al'amuranta. Kuma na tabbata Bara'atu idan ta samu ta aure ka, za ta samu kulawa.
Ki sawaran ki sukuni.
Don Allah, idan babu damuwa, ina so ka bani wata dama.
Wataran sai
Ina jinki.
Ina so ka bani dama in riƙa kiranka lokaci zuwa lokaci.
In dai wannan ne ba matsala. Duk lokacin da kika yi ra'ayi, ki kira ni. Na baki wannan damar.
Allah sarki mutumin kirki.
Baba?
Kabiru.
Lafiya na ganka a rana haka baba, a kwance cikin rana.
Ai ita ce ta ce in zo in kwanta a nan.
Cikin ranan nan?
Ni na ce maka ka zauna a rana?
To ka ji, in sa ido, sana'ar banza ana ruwa kuna irgawa.
To ai ni yanzu na kasa ganewa. Kai ka ce ita ta ce, ita kuma ta ce ba ita ta ce ba, to magana ba zan yarda da ita ne.
Kaga da Allah ka bar zancen nan Kabiru. Yanzu me ya kawo ka?
Eh, dama zuwa ne in kama wani ɗan abun neman albarka.
To Allah ya maka albarka.
Kuma sai na zo na tarar da abu mara daɗi. Amin amin, amin amin, amin amin.
Allah ya maka albarka, Kabiru.
Ke!
Kai! Dan ka bani wannan 'yan kuɗin shine za ka shiga cikin hurumin iyalina? Ungo abinka. To je ka inda za ka. Ka fita ka tafi inda za ka na gaya ma. Amina, in shigo? Amina, in shigo?
Hafsa?
Soban? Soban? Subhanallah. Me shiga dawo ban sani ba.
Wallahi tun ɗazu na dawo. To da na dawo shine kawai na zauna a nan wajen.
Amma ya na ga yanayinka ya canza ba kamar yadda ka fita ba.
Wallahi bayan na fita shine muka haɗu da wata mata, ko ita Mariya Dillaliya, ta ce min wallahi ta rantsi, ta ce sai ta ɗebo Umma 'yan sanda.
Damuwa kuma? Damuwa? Me faru?
Wai ashe Umma zuwa ta taranci 100,000 a hannunta da zumma cewa za a mayo wa mai ita, za a ƙara mai 20,000. Kuma su ne kuɗin da ta bayar ta ce a kai min sadakin aure da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan sanda, Umma?
Amma Kausar, mun yi magana da ita cewa na ba ta haƙuri ta bar yin Allah da nan da sati ɗaya zan ɗauki wannan kuɗi zan ba ta. In Allah yadda.
Sauban, sati ɗaya, sati ɗaya kuma kana ganin ga abun kuɗi a gidan nan, ga kujera, ga TV, duk abin da muke so muka ɗauka za mu siyar za a ba mu kuɗi, Sauban sai ka bari sai nan da sati ɗaya? A'a gaskiya Sauban, sati ɗaya yayi nisa. Kawai a ɗauka a siyar a bata kuɗin ta kar ta tona mana asiri.
Kausar, ki bari kawai, akwai wani kuɗi da nake jira kuma kafin sati in Allah yadda za a bani su. Idan ya so idan ba a samu ba sai a yi yanda kika faɗa. Sai a ɗauki ko TV ne a siyar ko kuma kujerun gida. Kar ki damu, kuma in Allah yadda kuɗin za su samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ajirni fi musibati. Ya Allah.
Musba'u. Ba komai ne yasa na buƙaci ganin ka ba, saboda ina buƙatar mai muhimmiyar magana tsakanina da kai.
To, ina sauraron ki.
A duk duniya babu wani ɗa namiji wanda zuciyata take so ta kasance tare da shi sama da kai. Domin kuwa duk macen da ta same ka a matsayin miji, a yi mata sambarka. Domin kuwa ta samu babban bango wanda zai kula da rayuwarta. Don akwai abubuwan da 'ya mace take buƙata a zaman aurenta. Akwai kulawa, akwai damuwa da damuwarta, sannan akwai tareriya, ga shagwaɓawa. Duk macen da ta samu namiji mai mata irin wannan abubuwan za ta ji kamar ƙaramar yarinya ce a wajen mahaifiyarta.
Na'ima, sau da yawa mata sukan zo da maza wasu maganganu masu kama da yaudara. Haka zalika fa maza sukan je da mata makamancin irin waɗannan maganganun masu kama da yaudara. Ke ya za in gaskata ki?
Musba'u, na rantse da girman Allah babu yaudara a cikin kalamaina.
To, na gaskata ki 100%. Kuma insha Allahu za ki same ni mai halacci da kuma riƙon amana. Abin da nake so in gaya miki shine ki sanar da iyayenki. Insha Allahu zan sanar da iyayena domin a zo a tsaida magana aure tsakanin da ke.
Alhamdulillah, ina mai matuƙar godiya ga Allah Ubangiji da ya baka fahimtata a cikin sauƙi. Kafin na haɗu da kai sai da na yi ta saƙe-saƙe a cikin zuciyata ko za ka yarda ko ba za ka yarda ba. Sai gashi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka aminta da buƙatata. Na gode maka, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa kai ne mafi alkhairi a tattare da ni.
Amin.
Musba'u, don Allah ina son ka kasance da zuwa gidanmu a kowane lokaci. Domin zuwanka zai samar min da farin ciki fiye da tunaninka.
Wannan ba wani abu ba ne. Insha Allahu zan kasance mai ziyartar ki a kowane lokaci domin ki samu farin ciki.
Allah ka sa wannan haɗuwa ta da kai ya zama mamu alkhairi a tare da ni. Alherin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake ba wa ma'aurata, Allah ka ba mu shi.
Allah ya buɗa maka, Allah kuma ya yassare maka. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na ji daɗin wannan addu'ar da kika min, kuma kin ƙarfafa min gwiwa, kuma insha Allahu za ki same ni mai riƙon amana.
Na gode.
To, yanzu ni zan koma.
To babu damuwa. Allah Ubangiji ya sa yanda ka zo lafiya ya mayar min da kai lafiya. Ya tsare ka, ya kare ka. Albarkacin limamin mala'iku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Na gode, masoyiyata abar ƙaunata, zan koma.
To abin Kai ma haka.
Ki kula min da kanki. Na gode.
Allah ya tsare.
Tabawa. A'a, ina za ki koma?
A'a, ba komawa zan yi ba. Au, Dilaliya.
Gara da Allah ya sa na gani. Yaya za ki gani ki juya, Tabawa?
A'a, ba juyawa ne ba. Ai ban ma gane ki bace. Ashe ke ce kike tafi. Wallahi da ban ganki da kaya ba, sai na ce to, shi yasa ban gane ba, kuma mantuwa nayi, ina so in koma ne in je in ɗauko abin da na manta a gida.
To Allah ne ya tarfa gari na nono, da ta layin baya zan bi. Sai na ce bari na yo ta nan. Ina fatan Sauban ɗanki ya gaya miki saƙona.
Gaskiya bai ce min komai ba, ban gaskiya bai ba abin da ya ce min.
To ai mun haɗu da shi na bashi saƙo. Tabawa, na gaya masa ya gaya miki daga nan zuwa ƙarshen wata na baki magana kuɗin nan. Idan babu kuɗin nan zuwa ƙarshen wata, to tabbata haƙiƙa za ki ga motocin 'yan sanda a layin ku. In sa su ɗaga min ke cancaka su ɗora a kai, kuma a zaga layi da ke kowa ya san halin da ake ciki.
Mariya, 'yan sanda kuma?
'Yan sanda.
Ƙawata, kin ganki ne da kika yi kyau a ranki?
Kyau kuma? To wani kyau a nan? Ai da ina gida ma na fa haka kyan gani.
Ƙawata kenan, kina ko kallon madubi?
Ni ko nake kallon miro.
Wallahi ƙawata, Lukman ya cuce ni, da yanzu ina gidan Musbahu taliyata ta kusan sauka.
Bara'atu kenan. To ai yanzu ma bai ɓaci ba. Za ki iya zuwa ki dafa, ki ci yanda ranki yake so, babu wanda zai hana ki ko a ce kar ki ƙara.
To ya zan yi?
Ni kan Bara'atu ko? Wallahi ni kwata-kwata da na san haka aure yake, gaskiya da ban yi shi ba. In dai haka rayuwar aure take, to wallahi zaman gida ya fi zaman aure.
Kamar ya ban gane ba. To ai na ga Sauban ɗin mutumin kirki, ga ilimin addini gana. Ba abin da bai haɗa ba, gashi mutane ma na yaban shi, kuma ki zo kina cewa wai ke kaza da kaza, gaskiya ban ji daɗi ba.
Bara'atu kenan. Ai ni tunda na auri Sauban ba mu taɓa haɗa shimfiɗa da shi ba.
Me kike nufi kenan?
Wallahi Bara'atu, idan har ba shi ya zo inda nake ba, to ni ma ba zan taɓa zuwa inda yake ba. Kin ga kujerar nan, a nan yake kwana, ni ko ina ɗaki.
Subhanallahi, Khadija, me yake damun ki haka? Ya kamata ki koyi da matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya kike neman ki watsar da ilimin da Allah ya baki?
Wallahi ƙawata, in dai ba shi ya zo inda nake ba, to ni ma gaskiya ba zan je inda yake ba.
A'a, bai za ki kai kanki ba.
Me ta zama a haka? Sai dai a yi ta raba mana zunubin da ni da shi.
To, abin ya kai haka?
Na baki muna ta hira, bari in kawo miki abin sha.
Ban sai zuba nake maƙogwaro na yau. Wasu na nema, wasu samu, wasu sun samu suna wasa da shi.
Mrs. Kwakwatawa Kori, kunne salama alaikum, harshe ya amsa. Koren Mrs. Kwakwatawa yana da ɗanɗano da gamsarwa. Yana sanya mai gida yi wa uwar gida murmushi.
Kwakwatawa Kori mafi inganci.
Tuna da suna.
Mrs. Kwakwatawa Kori Powder.
Kwakwatawa Kori.
Mrs. Kwakwatawa Kori Foda shine zai inganta muku ɗanɗanon miya. A nemi Mrs. Kwakwatawa Foda domin inganta zaƙin miya.
Ina ma'aurata, musamman mata, waɗanda suke son inganta soyayyarsu da mazajensu, ki ƙoƙari ki yi amfani da Kwakwatawa Kori don inganta soyayyar mijinki yau da kullum.
Za ka same shi a duk faɗin shagunan da ke ƙasar nan.
Masu sa girki ƙanshi ya canja kala da garɗi, to ka nemi
Mrs. Kwakwatawa Kori yana nan a dukkanin shaguna.
Duk matar da ta san kanta take kuma so ta burge mai gidanta, in dai wajen girki ne, to za ta yi amfani da wannan kori.
Ina masu sai da gidajen sai da abinci ko ku abincin biki?
Duk inda ka sani a cikin jihar Kano akwai shaguna, ko ina kai a faɗin ƙasar nan ma gaba ɗaya Najeriya za ka iya samun shi a dukkan jihar da kake ci.
Za ka iya samun sa a manya-manyan kantina da gurin 'yan tebur. Kwakwatawa Kori. Ras!
Mrs. Kwakwatawa Kori yakan sa mace ta mallake mijinta. Za ku iya samun sa a Empty Light da ke kan titin zuwa Kuntau, ko kuma a Kafi Sito da ke kan titin Ɗorayi ƙarshen waya, ko kuma ku je Madaha da ke kan titin Ɗorayi, Albarka Store da ke kan titin Sharaɗa Gadar 'yan Mata, ko kuma Jujin Labu Supermarket da ke kan titin Biyu Road. Za ku iya samun sa a kowane shago da yake kafatanin jihar Kanon Dabo. Mrs. Kwakwatawa Kori, ga ɗanɗano ga gamsarwa.
Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko.
Mai Gurasa General Furniture Enterprises ke yi muku albishir yayin da kuke buƙatar haɗaɗɗun kujerun zama zamani mu je zuwa tankama tankaman gadajen alfarma, dining table da sauran ƙyalƙyalin kayan furniture. A can ne za ku baje kolin ganin su reras masu inganci da nagarta. Mai Gurasa General Furniture Enterprises shelantawa suke ƙwararrun gwanayen karɓar kwangilolinku, shirya gidajenku da kujeru, gadaje, dining table, shirya muku kicin kicin, kantotinsu, samfuran 'yan yayi, dakon kayan da kuka saya, kai muku ko ina a Najeriya da makwabta har da garuruwan Yamai, Zinda, Ratsawa zuwa Agadas. Sannan suna karɓan kwangilolin yin kujeru da gadaje da sauran kayan fanica daban-daban. Mai Gurasa General Furniture Enterprises na dab da KCC da ke kallon Lale Cinema kan titin Aminu Kano a birnin Kanon Dabo, ko ku kira 080
38485933 ko 08034141480.
Kayan furnitures akwai su da karko a Mai Gurasa Furnitures, a yanzu su ne na ɗaya. Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko a Mai Gurasa Furnitures, a yanzu su ne na ɗaya. Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko a Mai Gurasa Furnitures, a yanzu su ne na ɗaya. Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko a Mai Gurasa Furnitures, a yanzu su ne na ɗaya. Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko a Mai Gurasa Furnitures, a yanzu su ne na ɗaya. Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko a Mai Gurasa Furnitures, a yanzu su ne na ɗaya. Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko a Mai.
Dan Allah Umma, mu san duk yanda za mu a haɗa Mariya da Laliya kuɗi.
Mariya Dillaliya?
Mariya Dillaliya.
Wato Soban ka fara ɗaukan jita-jitan mutane a gari ko waye gaya maka Mariya Dillaliya na bi na kuɗi?
Wallahi Umma, mun haɗu da ita ne a hanya. Shine take tare ni take gaya min cewa wai tana bin ki kuɗi. Matuƙar in baki biya ta ba, ta ce wallahi za ta zo da motar 'yan sanda har gidan nan ta sa a kama ki. Kuma kin ga Umma, in ta zo da 'yan sanda aka kama ki, abin ba zan ji daɗin sa ba Umma.
A wato ka yadda ma kenan tana bi na kuɗin. Na ce ka yadda ma. Ni Mariya ƙarya take min, ba ta bi na kuɗi. Kuma koda tana bi na kuɗin ma, guda nawa ne kuɗin? Nawa ne kuɗin? Kuɗi ne bai fi irin ɗan abubuwan da ake ɗan sassiya 'yan kayayyaki ƙanana ƙanana, shi ma wannan in aka tashi ma abin ya tsamari kakara muke yi da ita. To kuma menene na zancen tana bi na bashi har da wani zancen hukuma har da wata zancen 'yan sanda a ciki?
Haka ne. To yanzu Umma, yanzu yanda za a yi, tunda kin ce abubuwa kika siya ƙanana, ni ki gaya mun kuɗin na samu sai na biya ta.
Wato ka dai yadda kenan tana bi na bashin. Ce maka na fa idan ma tana bi na, balle kuma ba bi na take yi ba. Ko? Wato ka yadda ma kenan. Har ma kake tambayan zaka biya bashi. To ni Mariya ba ta bi na kuɗi. Kuma ba ruwanka a cikin wannan magana. Ka ƙyale ni da ita. Ka ƙyale ni da ita, ba ruwanka.
To shikenan Umma, ni zan tafi.
Yawwa.
Ni zan tafi.
Kaga, zauna, ina da magana da kai.
To ina jin ki Umma.
Ni abubuwan ne na gani yanzu duk abubuwan al'amarin naka duk sun zama sun jagule. Ba gaba ba baya. Ko?
Wallahi ko Umma, duk abubuwan yanzu duk sai haƙuri.
To tunda abin ya zama haka yanzu. Kaga an yi ɗayan, an yi amaryan nan ta ɗaya. Abu bai tafi bayan da ya kamata. Ba a sami yadda ake so ba. An yi ta biyu, abu bai yadda ake so ba. To shine da ce dama bari na zaɓa maka a shawara ka ƙara ta uku.
Umma, ta uku fa kika ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, yanzu halin da ake ci a yanzu a ce na ƙara mata ta uku Umma. Wallahi da abubuwan sai haƙuri. Addu'ar ki ce ma da kike min shine abubuwan Allah yake horewa.
Sabon me haka sai ka ce wanda na zuba maka ruwan zafi kai tsalle ka dire. Me haka? To ai wannan ba ma wai shawara nake baka ba fa. Ni umarni nake baka dan ni na riga na samu wacce za a aura ma. Dan haka ba zancen shawara ba ne, umarni ne.
Tunda umarni ke min Umma, to shikenan zan yi.
To
To amma Umma, yanzu idan aka yi ta ukun kuma abubuwa ba su warware ba kuma fa.
Sai ai ta huɗu. Sai ai ta huɗu. Kuma dama ana so a je a duba yanzu kaga zamani ya riga ya canja. Ka gani ana zuwa a yi bincike a duba birji inda arziki kaga shikenan. Sai a ci gaban taurarin ku ya haɗu. Shikenan magana ta ƙare. Ka sani ko a ta ukun ko ta hudun shine abin yake ciki?
To shikenan Umma, in dai hakan zai faranta miki rai, in Allah da zan Allah isa aka shi ya fa alkhairi.
To shine alherin ma. Inda bai fi alheri ba ma ba zan fara magana ba. Shi ya fi alheri. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salam. Amina. Ina ta tabka sallama kina ji na amma kika shiru.
Ban ji ba.
Yanzu duk sallamar da nake yi baki ji ba?
Eh, ban ji ba.
A'a. Aminatu, Aminatu. To dama ai ba wai ƙyale ki ne ba, na je in karɓo albashi na ne, to kuma na ɗan samu layi. Amma dai gashi an yi dace na karɓo. Na dawo. Aminatu, Aminatu. Kai, ai in kika yi mun fara'an nan baki ji inda hankali na yake kwanciya ba.
Allah ko sweet.
Wayyo Allah na. To ga wannan naki ne.
Me wannan? To wallahi wannan ko kuɗin kayan kwalliya ba su ishe ni ba. Za ka wani irgo guda biyar ka bani? Me wannan?
To kwantar da hankalinki, ni dan Allah ina so in ga ki ne mun ƴar fara'an nan. Haba, me zai kawo? Ai ni ke tawa ce. To gashi na daɗa miki biyar. Daman gaba ɗaya kuɗin 22,000 ne.
Da ɗan dama dama dai. Na ɗan yi maleji da su.
To yanzu wannan yaron nan da yake siyo kayan abincin nan, in na fita zan turo shi sai ki bashi ya je ya kai wa Alhaji Garba mai shinkafa da taliya kuɗin da yake bina. Waɗannan kuma zan fita da su 'yan ragowar mutanen da suke bibiya ta bashi. Zan ba su, zan ba su. A kafin in dawo, da Allah ɗan shirya mun beta. Ai ina fatan kin gane.
To, za ka ga bita.
To, Aminatu, Aminatu, ayyo Allah na. Aminatu, Aminatu.
Ba bita ba za ka ga bita.
Ka san wani abu?
A'a, ina jin ki.
Ji nake kamar a ɗaura auren gobe.
Allah, da gaske?
Allah, sosai ma.
To ani na fi ki ƙaguwa ma.
Allah.
Na'ima, dama abin da ake faɗa a kanki gaskiya ne? Kina matar aure, ki riƙa zuwa kina hulɗa da wasu maza a waje?
Ni ce mata auren?
Na'ima, dama kina da aure?
Ƙwarai kuwa, matar aure ce ita.
Haba malam, ta yaya za ka shigo wa mutane gida ba sallama garjejen ƙato da kai?
Dama zuwa ne in ja miki kunne, duk ran da kika karewa babanmu rashin kunya sai jikinki ya gaya miki.
Ni za ka daka? Kai ka isa ka dake ni?
Wane kuwa? To kin wuce da kekin ne?
Aikin banza aikin wofi kawai.
Kai, kai! Kabiru,
Baba,
baka da hankali?
baba, wannan yarinyar kullum sai ta zo ta dinga walla kai tana yi ma rashin kunya.
To ina ruwanka? To bari ka ji. Wallahi kada in sake ji, kada in sake gani. Kuma ka fice, ka bar gidan nan. Kai idan na sake ganin ka ma a cikin gidan nan, sai na tsine maka.
Tsinuwa baba, akan wannan?
Eh, kai fita ka bani guri. Har shashashan yaro. Amina. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Wallahi wallahi yau sai ka sake ni a gidan nan. Ba zan juri wannan wahalar ba. Ga uban shatin da ya min a bana sannan ka zo kana bani haƙuri? Wallahi yau sai ka sake ni.
Amina, ba ni ne na doke ki ba.
Wallahi yau dai ba zan zauna a gidanka ba, ka rubuta min takarda ta ka bani in tafi gidan ubana. Wallahi ba zan zauna da kai ba.
Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi kina ji abin da na gaya masa, na ce idan ya sake.
Ni sai ka sake ni.
Amina, Amina,
Ka sake ni kawai malam.
dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri Amina. Yo Allah na shiga uku. Yo.
Soba,
Na'am?
da Allah ka ga mai mangwaro can ina sha'awar ta.
To shikenan, bara na fita na je na siyo miki mangwaro.
Ga mangoron guda biyu.
To nawa ke so ki gani? 200 fa kawai kika bani, 200 ce, ba wani abu ba.
Ai na ga kaman ya baka canji ne.
To yanzu saboda Allah na rasa abin da zan riƙe sai canji. 200 fa kika bani kuma gashi nan na siyo miki. Wai me yasa kike min haka ne?
Kai dai matsala ta da kai saurin hawa baka san wasa ba.
To ba dole na gaya miki gaskiya ba? Ki dinga yi min irin haka. 200n da yaka bani dai ga mangwaron nan. Ni kuma ba sha zan ba.
In shi kenan. Mangoro kun da ta yi daɗi kuwa wannan mangoron.
Ko ma dai menene da yake sha, ni mangwaro bai daman ba. Kaga, direba kawai ja mota mu tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanayin rayuwar nan da ake ciki kowa ya sani a yanzu. Za ka fita kasuwa amma baka samu komai ba. To sai ka haƙura, in ka haƙura sai Allah ya kawo ma rabanka.
Gaskiya.
Yawwa abokina, dama maganar da nake so na gaya ma. Wallahi jiya ne na yi wani mafarki ya tayan min da hankali sosai.
Eh.
Wallahi abokina.
Wani irin mafarki ne wannan abokina wanda ya tamma da hankali?
Wallahi abokina, wai mafarki na yi. Umma wai ta ƙara min aure mace ta uku.
Subhanallah. Ta uku?
Wallahi ta uku. To amma abin da ya bani mamaki sai na ga halayyarsu iri ɗaya da Khadija matata ta biyu. Komai iri ɗaya yanda ka san photocopy aka yi, wallahi iri ɗaya exactly. Shine abin da ya fi ɗaga min hankali.
Subhanallah. Wato abokina, al'amarin nan ka ci gaba da addu'a.
Insha Allah.
Allah Ubangiji ya canja maka shi zuwa alkhairi.
Amin ya Allah.
Wato addu'ar da kake yi, ƙarfin addu'ar ka abokina, wallahi tallahi shi ya sa wannan mafarkin ma ya tsaya a iyana.
Amin amin amin.
Wannan shine dai gaskiya shawarar da zan ƙara bayarwa.
Insha Allah kuma zan ci gaba da addu'a. Kuma na gode dan addu'ar ita ce mafita akan komai. Saboda duk abin da kake addu'a kuma ka haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko to Allah zai biya ma buƙata.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah.
Kuma mun yi tawassali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne.
Yanzu mu je can ɗin.
To shikenan abokina, mu tafi.
Shi yasa saboda ita rayuwar nan duk abin da kaga ya faru da kai muƙaddari ne daga Ubangiji.
Daga gaskiya ne.
Duk abin da kaga kuma bai faru da kai ba to Allah ya.
Musba'u, na riga na sani duk ɗan adam ɗin da ya yanke ma kansa hukunci. Idan kai yunƙurin ganar da shi don ya fahimta, to ba zai fahimta ba. Musbahu, ko da mun yi aure tsakanin ni da kai, na san cewa akwai ranar rabuwa, domin kuwa akwai mutuwa. Don Allahn da ya halicce mu, idan ya ɗauke ɗaya daga cikinmu, ka ga mun rabu. Wannan shine nake gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da lokacin da na zo da uzurina ka karɓe shi.
Wato Musbahu, fitowa ta ɗin nan na ji motsin zuwanka ne. Shi yasa na fito domin in cire maka kokwanton da wasu shaɗanun mutane suka sama a cikin zuciya. Saboda na ji saƙonka a wajen Na'ima cewa za ka turo a zo a karɓi kuɗin auren da suka kawo.
Gaskiya ne.
To Na'ima ‘yata ce, ba ta taɓa yin aure ba, kuma ban taɓa jin ta auri wani ba. Idan da wanda ya cancanta ya ɗaura mata aure, ni ne, tunda ni ne mahaifinta, kuma ga ni da raina ban mutu ba, ballantana a ce wani ya wakilce ni wajen ɗaurin aurenta ko wani waliyinta. To saboda haka waccan magana da aka gaya maka ƙarya ce. Na'ima ba ta taɓa yin aure ba, ko da ke ban ga laifinka ba. Ko ni ne aka gaya wannan maganar, dole in ji wani abu a cikin zuciyata. To saboda haka tunda abin ya zo da haka, ka je ka shaida wa iyayenka cewa idan Allah ya kai mu da magarban nan, su zo su karɓi kuɗin da suka kawo.
Wuni. In na sa ganin ka da wannan yarinyar, zan ma wulaƙancin da za ka yi mamakin sa.
Ladidi ne ma take ta bamu matsala. Barazana za mu yi mata.
Lallai da mamaki. Lamarin nan akwai ɓoyayyen abu a ciki.
Ladidi ke! Ladidi! Idan ko baki kawo ba, ranki sai ya ɓaci, sai kuma jikinki ya gaya miki. Ba kuka ba ki tayin ko menene ma. Munafuka banza, munafuka wofi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ji abin da ya faru, takaddamar da ake akan dawowar Ladidi.
Gidan man nan guda takwas in an siya min tara tsiliyan 1000 kawai na siya.
Ba ni 1000 za a yi min cefane.
Cefanen zan sa mutari mai rawa, za a je su yi zalan a yau miki cefanen a can. Amma ka ga gurin nan yadda ya gado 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 ɗina, sai na ga yayi min kama da
gidan marayu, Alhaji.
Tunaninsa ya zo daidai da nawa.
Tarkashi lalle kam ana dara ga dare yayi, wannan kam shi ma ya ɗauko dala babu gammo, turka turka da kuma tashin hankali irin na bibiyar lissafi, a nan gizo ke sakar.
Ege baki. Ka ji ƙato.
Bai kamata a ce wai za a yi min auren dole ba.
Ni kuma ɗauka attajiri aka ce in kawa.
Fuloti na ba kowa daidai a cikin.
Masa! Gaskiya kan ya kamata kan a ruguje ta, Alhaji. Saboda talakayan ciki ma sun yi kaɗan.
Na gamsu da wannan hujjar taka.
CP Muhammad Usainu Gumel, shugaban 'yan sanda mai adalci na jihar Kano, ku zo ga wani nan zai sace gidan mai. Abin da na siya kwantiriliyan 320. Saboda yanzu Kano ta komo hannuna, na siya ta kwantiriliyan ziliyan har.
Kai kai kai, zubin farko ɗauka na ɗaya.
Na ba ku tiriliyan 50 50.
Ni Alhaji gaskiya na fi gane kuɗin Najeriya ko sefa.
Gogo, lafiya kike ta wannan ajiyar zuciya da haƙi haka?
Ke da bari. Lafiya? Lafiya? Dakata mana, menene? Lafiya?
Wallahi Allah Ni ma shaida ne, gidan man ni na siye shi.
akwai matsala fa.
Tajiri.
Aka ce an bani ziliyan 1.
Labari da kuma tsarawa Ahmad Dorayi, shiryawa Falo Sheshe, mataimakin mai shiryawa Abdullahi Taruri, ɗaukar nauyin shirin Bashir Fituwa, mataimakin mai ba da umarni Adamu Dausayi.
Ga nan ya zo ya ce wai na fita daga gidan man. Duk wanda suke so su zaɓa a nan su zaɓa, duk ba wani abu ba ne ai.
Ina ruwan Allah.
Ai ko kuɗin waye kawai ka ci.
Har shi zai dinga wannan maganganun?
A ranka daɗe, ba sai an yi haka ba.
Alhaji?
Na baki ziliyan malala gashin tinkiya. A'a, an baka miliyan 1.
Alhaji attajiri, wannan bai san yaya kuke da Tinubu ba.
An baka miliyan 50 50.
Yanzu dai gogo ba tun da ya ce ki mai addu'a.
Yau, hello?
Ba da umarni Yusuf Griffin.
Na baka ziliyan 1.
Hey, security, 'yan sanda! Wai ya ce gidan man gaba ɗaya wai ya ce shi fa.
Ya ma raina mun hankali, ya raina ni.
A'a, yanzu ma zuwa zan samu wannan Mudansir and Brothers da Hida Nura mai Damas. Yadda muka ciniki da na siya Kano, in ba su riga sun zo mun yi magana da su ba, su ma zan ƙwace shagunan hannunsu gaba ɗaya.
Kai ne za ka auri wannan ƙawar ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan? Daga ni har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure mu. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu ɗora ne daga inda muka tsaya.
To ke ma me zai hana ki zo ki ku zauna tare da shi Ki shiga lamarin nasa, kin ka sai ku rinka abubuwa tare da shi kina taimaka mai ko?
Ai ba haka ake soyayya ba.
Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu.
Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ya. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa ehe.
Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye saboda ƙauna, ba zan ganin darajarsa ba.
In dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura, kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Wannan da ka gan shi, ai shi ake kira ɗan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko mai gari ya ga wannan ratse masa yake yi.
Mu same shi, mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki.
Ai mai masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mata dozin. Dan cikinka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin rainon shege ba.
Ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Haba ke kuwa 'yan nan.
Caɓɓin jam, ɗan shege a gidan nan?
Ba shege ba ne, kulɗinki ga ubansa a nan.
Kamar ya, Ladiyo, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni.
Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa.
Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi dattin duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum.
To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni.
Dan nan.
Mata dozin. Shar hawaye Kausar, ki sawaran ki sukuni, komai yana da iyaka, wataran sai labari.
Shar hawaye Kausar, ki sawaran ki salama, komai yana da iyaka, wataran sai labari.
E zuciyata da ruhin jikina suna ƙaunar ki. Ta yaya zan jure idan an kace yin barki? Kausar shakurminki, cire damuwar duka ranki. Duk abin da kike so ba zan kasa yi miki shi ba. Mar'atu Saliha, mai wanke zuciya. Ni fa ina